Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, za a iya cewar kusan an kusan tabbatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United a matsayin zakara da lashe gasar ta cin kofin NPFL na shekara ta 2021, biyo bayan rawar da ƙungiyar take ci gaba da takawa. A daidai halin yanzu dai, duk da cewar saura wasanni huɗu, ƙungiyar ta Rivers United ta ba da kusan tazarar maki 10 wa abokiyar da ke binta a mataki na biyu, Plateau United, duk da yunkurin da Plateau United din ta yi a wannan kakar domin ganin cewa ta tabbatar ta kalubalanci ƙungiyar ta Rivers United wajen lashe wannan kasa. Ƙungiyar ta Rivers United da halin yanzu za a iya cewar akwai yiwuwar za a iya tabbatar da ita a matsayin zakara a gasar ta cin kofin NPFL da zaran an kammala fafata wasanni zagaye na 34 a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Ƙungiyar da ta Rivers United za ta dangana wato birnin Nasarawa ne domin fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nasarawa United wajen ganin cewar ta tabbatar da matsayinta a wannan gasa na cin kofin NPFL ta Najeriya. Kazalika Enugu Rangers, Remo Stars, Sunshine Stars da ma Shooting Stars duka suna ci gaba da fafutuka domin ganin cewa an tabbatar da jerin kungiyoyi huɗu na farko da za su tallafa, ko kuma zan ce za su wakilci Najeriya a manyan gasanni na continental kamar yadda ake faɗa a turance. Ƙungiyoyin da za su ci gaba da fafutuka har zuwa ƙarshen kakar wasa domin ganin an tabbatar da jerin ƙungiyoyin da za su wakilci Najeriya kenan. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya daidai wannan gabar, duk da duka da ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sao Tome and Principe da ci 10-0, duk da haka dai ƙungiyar ta sako zuwa mataki na 31 ne a cikin sabon jadawalin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta fitar na jerin ƙungiyoyin ƙasashe na wato wata-wata da take sarrafawa. Ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya dai a daidai wannan gabar ta kuma mataki na 31, duk da waɗannan nasarori da samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Saliyo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sao Tome and Principe. Amma sai dai hakan ba abin mamaki ba ne, duba da cewa ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta fi bada maki mai tsoka, musamman a babban wasa da zaka fafata da wata babban ƙasa, kuma har manyan 'yan wasan ka suka fafata wannan gasa, duba da cewar wannan wasa babban wasa ne, wanda hakan ne sa ko da ƙungiyar ta rashin nasara a babban wasa, in har ta samu manyan 'yan wasa na abokan karawanta suka taka, to a nan ne za ta samu babban maki a wato cikin jerin wasanni da take fafatawa na wato hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA kenan. Tabbas ba abin mamaki ba ne na ganin cewar ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ta samu kuma baya, amma sai dai da zarar an samu wani wato ƙofa na fafata wasannin ƙasashen, ina ganin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya za ta iya samun ci gaba, duba da cewar akwai karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Guinea Bissau a gabanta a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka da za a fafata a shekara ta 2023. Za mu jira mu ga shin yaya wannan jadawali zai kasance a 'yan makonni masu zuwa, duk da cewar ana ci gaba da fuskantar gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Kuma sabon mai horaswa Jose Peseiro na yana ci gaba da duk mai yiwuwa domin ganin cewar ya inganta ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. A daidai wannan gabar ma dai ana ci gaba da kai kawo dangane da zaɓe na wato hukumar ƙwallon kafa ta da Najeriya kenan, NFF, a yayin da wasu rahotanni ke nuna cewar Mr. Amaju Melvin Pinnick yana yin duk mai yiwuwa domin ganin cewar ya tabbatar da ya kasance a matsayinsa na shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta wato Najeriya har zuwa shekara ta 2023, a maimakon a yi zaɓe a shekara ta 2022, wanda wasu sun bayyana cewar da yiwuwar ministan matasa da wasanni zai shiga al'amarin, kuma da zarar lamarin ya cakuɗe, wataƙila a ba da Najeriya ta fuskanci wani ƙalubale daga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ko hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF, duba da cewar hakan ne faru dangane da gasar ƙwallon kwando a wato ɓangaren ƙwallon kwandon kenan, wanda daga ƙarshe an zo an yi ita ma'aikatar matasa da wasanni ta yi nadaman abin da ta aikata, a yayin da ƙungiyar ta ƙwallon kwando na mata ta rasa tikitin kusan fafata a gasar cin kofin ƙwallon kwando ta duniya. Wannan babban kuma bani, amma sai dai ina ganin a ɓangaren ƙwallon kafa, ko shakka babu magoya bayan ƙwallon ƙafa a Najeriya, duba da cewar ƙwallon ƙafa a Najeriya shine babban abu da 'yan wasa suka fi mayar da hankali a kai, magoya baya ba za su lamunce aikata irin waɗannan abubuwa ɓangaren ƙwallon kafa su shiru da bakinsu ba. Dole za a mayar da martani wa ministan ma'aikatar matasa da wasannin Mr. Sunday Dare. A nahiyar Turai ko a yau za mu duba na tsanaki ne dangane da jerin kungiyoyi waɗanda suke ci gaba da musanyen 'yan wasa a daidai wannan lokaci, a yayin da wasu kungiyoyi sun riga da sun dukufa tukuru a cikin kasuwar musanyar 'yan wasan, suke ta kai kawo dangane da kawo sabbin 'yan wasa. Mu fara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ƙasar Ingila. Ƙungiyar ta Arsenal Litinin ta ce fano Fabio Vieira da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto, wanda tana ganin zai tallafa mata a ɓangaren tsakiyar fili, inda ɗan wasa Martin Odegaard ya kasance ɗan wasa guda ɗaya tilo da ke fafata kusan gurbin da shi Fabio Vieira yake fafatawa. To tabbas za a iya cewa an kawo Martin Odegaard abokin da zai taya shi buga wannan gurbi a kakar wasa mai kamawa. Arsenal na yunƙurin kawo Gabriel Jesus bayan ta sallami Pierre-Emerick Aubameyang da ɗan wasa Wato Alex Lacazette, wanda kontragin sai karkare a ƙungiyar ta Arsenal. Kazalika kuwa Arsenal din tana lissafin sallaman dan wasa Nuno Tavares domin ya je mu a matsayin aro, ita kuwa ta kawo wani sabon dan wasa wanda zai zo cike gurbin dan wasan, domin ganin cewar ta samu dan wasa mai nagarta wanda zai dinga mai gurbin wato Kieran Tierney, wanda yake samun rauni akai-akai a cikin kakar wasa. Tabbas Arsenal din za a iya cewar ta shirya tunkarin wannan kakan wasa a yayin da take ci gaba da cefane, kuma kasuwar musanyar 'yan wasa, kamar da ka sani, lokaci ne wanda sai an zama an yi aiki na musamman a bayan fage kafin kuma a fito a ci gaba da fafutukar neman ɗaukan 'yan wasa. Ƙungiyar ta Arsenal kazalika ba barta a baya ba, tana ci gaba da duk mai yiwa domin ganin cewar ta cefano dan wasa Youri Tielemans da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, a inda Mikel Arteta ke fatan cewar ƙungiyar ta Arsenal a kakan wasa mai zuwa za ta samu tikitin fafata a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Manchester City ita ma ne tuni ta kammala ɗaukan dan wasa Erling Braut Haaland da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, kuma a daidai wannan lokaci shi yasa take shirin cefanar da ɗan wasa Gabriel Jesus, kuma ta kawo Julian Alvarez da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato wata ƙungiya a ƙasar Argentina. A daidai wannan lokaci dai an bayyana cewar City na shirin ba da tayi na musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton domin karɓar ɗan wasa Marc Cucurella, wanda shi ma tana ganin zai zo tallafa mata, kuma an bayyana cewar ƙofa a buɗe take ƙungiyar ta wato Manchester City da ce fanar da ɗan wasa Zinchenko. Kazalika Sterling shi ma an bayyana cewa yana cikin kasuwar 'yan wasa, kuma tuni Chelsea ta fara mayar da hankalinta na ɗaukan wannan dan wasa. Ƙungiyar ta Chelsea dai bayan kawo sabbin wato bayan samun sabon mamallaki Todd Boehly, an bayyana cewar ƙungiyar ta alkawarin kawo sabbin 'yan wasa mutum shida wa mai horas da 'yan wasan Chelsea Thomas Tuchel, yayin da aka bayyana cewar Raheem Sterling shine kan gaba, Matthijs de Ligt na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus yana ɗaya daga cikin 'yan wasan, da wasu dai sauran 'yan wasa waɗanda ba a bayyana sunayensu ba a cikin wannan jadawali. A yayin da ƙungiyar ta Chelsea aka bayyana cewar da yiwuwar za ta iya mayar da hankali kuma ta yi ƙalubale daga Arsenal wajen ɗaukan ɗan wasa Rafinha daga ƙungiyar ta wato Leeds United kenan a daidai wannan lokaci. Manchester United ko wacce ita ce ƙungiyar da ta fi fuskantar ƙalubale a cikin wannan a kakar da ta gabata, wanda ake ganin cewar a baya ita ne ƙungiyar da za ta fi kowace ƙungiya yin cefane da kuma sallaman yan wasa. Har ya zuwa yanzu babu wani bayani daga ƙungiyar dangane da shin wani dan wasa za su saya ko wani dan wasa suka saya. Mako guda kafin fara atisayen tunkarar sabuwar kakan wasa. Erik ten Hag dai a daidai wannan lokaci za a iya cewar an bar shi cikin duhu, duba da cewar har ya zuwa yanzu babu wani dan wasa da ƙungiyar ta Manchester United ta ɗauko, kuma an bayyana cewar dan wasa Frenkie de Jong shine dan wasan da ƙungiyar ta Manchester United ta fi mayar da hankali akai, amma sai dai har ya zuwa yanzu babu ta yi da ƙungiyar ta Manchester United, kuma tana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dangane da wannan dan wasa Frenkie de Jong. Manchester United da an bayyana cewa tana buƙatar ɗaukan dan wasa 'yan wasa akalla mutum huɗu, amma sai da zuwa yanzu babu dan wasa ko guda. Kuma a farko bayan zuwan Erik ten Hag ƙungiyar ta Manchester United, ya bayyana cewa yana buƙatar 'yan wasansa da wuri kafin lokacin da za a dawo fafata wasanni share fage, yana buƙatar su zo ƙungiyar, duba da cewa yana so ya kawo sabbin abubuwa ƙungiyar ta Manchester United. A daidai wannan lokaci za a iya cewar magoya bayan Manchester United suna cikin duhu, Erik ten Hag yana cikin duhu dangane da ƙungiyar. Hakan ya sanya kuma rahotanni suka fito na cewar Cristiano Ronaldo ya fara tunanin ficewa da ƙungiyar, yayin da wasu rahotanni suka alakanta shi da dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, a yayin da ƙungiyar ke shirin cefanar da dan wasa Robert Lewandowski, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi wannan dan wasa har euro miliyan 35. Za mu sanya ido muga shin Cristiano Ronaldo zai fice da ƙungiyar ko ƙungiyar za ta yi cefane domin ganin cewa ta ci gaba da ajiye shi a ƙungiyar kuma ta samu nasara a kakar wasa mai zuwa. Kazalika dai Ronaldo ya bayyana rashin jin daɗin sa dangane da rashin cefane da ƙungiyar take, kuma yana ganin ba za ta iya lashe wani kofi a kaka mai zuwa ba sakamakon wannan rashin cefane. Har ila ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, bayan sallaman Sadio Mane dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, a daidai wannan lokaci ta ɗauko Darwin Núñez, wanda ana ganin cewa zai matuƙar tallafa mata shi din ma a kakar wasa mai zuwa, duba da cewa dan wasa ne masanin raga kuma ya iya zira ƙwallo a raga. Hakan yasa ake ganin dan wasa Darwin Núñez zai tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a kakar wasa mai zuwa. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta tabbatar da ɗaukan dan wasa Aurelien Tchouameni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco akan euro miliyan 100. Antonio Rudiger dangana ƙungiyar ta Real Madrid a kyauta, a yayin da ƙungiyar ke cigaba da shirin tunkarar sabuwar kakan wasa daidai wannan lokaci. Kazalika ita kuwa PSG an bayyana cewa ta kula yarjejeniya da Porto domin ɗaukar dan wasa Vitinha, wanda tana sa ran cewar nan ba da jimawa ba za ta tabbatar da kammala ɗaukar dan wasan a wato a hukumance kenan. Dangane da shirye-shirye da take tunkarar sabuwar kakan wasa biyo bayan raba gari da ta yi da mai horar da ita Mauricio Pochettino, ana sa ran nan ba da jimawa ba za ta kammala ɗaukan Christopher Galtier domin ya maye gurbin sa. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a harka ta ƙwallon kafa. Na gode.